Ma'aunin auna al'umma, umma, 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 umma. Ma'aunin da ke auna al'umma, umma, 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 umma. Alhaji Muhammadu, barkamu da sake kasancewa. Ma'aunin auna al'umma, umma, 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 umma. Ma'aunin da ke auna al'umma, umma, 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 umma.
Marian, barka da ƙoƙari, barka da iwar haka.
Eh, to ga mutumin naji an ce bai karɓi kati na jam'iyyar ADC ba, duk da ka ce dama fa da wuya wai kansa zai haɗu. Ko dai kana duba ne dan an ce ka san akwai wasu na kofan gabas ɗin na ɓoye.
To Marayanu, in baka manta ba, na ce maka ita siyasa lissafi ce.
Na'am.
Sannan idan kai lissafin, abin da yake fitan maka da lissafin shine ilimi da hankali. Sannan kuma kana da na gaba waɗanda kake koyan al'amura a gurinsu. To idan ka ga inda suka taka, suka bi, suka haye, to kai ma sai ka ɗora ƙafarka domin ka ga ka tsallake. Na farko kenan. Na biyu, bugun ƙasa irin na siyasa, ba wai makauniyar soyayya ce take sawa a samu abin da ake buƙata ba. Makauniyar soyayya ita ta kai mu ga bin Buharin da fada da mu ramin da muka kasa fitowa. Saboda haka a yanzu, tunda idan an ce ba a cizon mumini a rami sau biyu, to kaga bai kamata in an cije ka sake sa hannu ba. Wannan duk ina maka shimfiɗa ne akan maganar Atiku da kuma dakatar da karɓar katin shi na shiga jam'iyyar ADC.
Waɗanda suke son Atiku makauniyar soyayya ce?
Ai makauniya ce, tunda shi da itashi ya tafi, ba su ko zauna da shi ma sun ji dalilan shi ba misali. Sannan shi ma bai zauna Kawai bi ne, shine makauniyar soyayya a rai.
Sun bi shi ne?
Kuma shi ma bai zauna da su ya ce musu ga dalilan shi na yi ba. Shi ne ya sa kaga daga zuwa na ce a natsu, in baka manta ba. Na ce a natsu, kar a ruɗe. Har na ba da misali, na ce in ka ruɗe ko a filin damba ne, ƙaramin yaro sai ya ma kifa ɗaya kwala. To da an natsu, da ba a yi wannan gudun tatsatsiyar godiyar ba. Domin me? Malam Atiku Abubakar, na ce maka akwai kamar talla ne, akwai masu kasawa a faranti da kuma masu ƙirgar ƙwarya-ƙwarya da kuma masu gyaran tsutsa. Kamar na kawo tallan goro ne da sai da goro ne domin ka fahimci siyasa tana da irin waɗannan wato matakan. Akwai wanda suke kawo goron daga Ujila ko Shagamu.
Dan Ujile.
Dan Ujila ko kuma dan Shagamu.
Gamu.
To akwai wanda suke karɓar baƙi, akwai wanda suke sayarwa da fatakai, akwai waɗanda suke sara huhu huhu, akwai waɗanda suke ba da shi ƙwarya ƙwarya. Haka siyasa take.
Akwai wanda ke saran mota.
Akwai wanda ke ɗaukar mota guda ma. To amma fa aka tuna akwai ɗan baka kuma.
Akwai ɗan baka, ƙwarai.
To duka waɗannan ai 'yan gora ne. To haka fa siyasa take. Saboda haka idan ka tsaya ka bi, ka kuma yadda da a gaya maka, ka kuma nemi shawara aka baka, zai wahala aikinka ya lalace. Domin me? Idan da a ce na yi Imani yanzu inda za ka dafa zuciyar Wazirin Adamawa, wato shi Atiku Abubakar, za ta rinka buga maka cewa da ya sani, kila da bai wancan rubutun ya ajiye katin shi na jam'iyyar PDP ba. Me yasa? Saboda an ta mai kwatance ne bai gane ba.
To ya dawo jam'iyyar PDP ne?
A'a, bai dawo ba.
To.
Ai shi ne ce ai an mai kwatance.
Ko yana kwaɓin laka ne, yana marking time a wuri ɗaya.
To ko da dai marking time, ai da rana ma aka sa ta cewa zai karɓi katin na ita jam'iyyar NDC.
To ya dakatar kun
To da idakatar din, sai a bincika a ga menene dalili ko kuma menene asasi. To a bugun ƙasa irin na siyasa, ya ga za a sha kai ne.
Kamar yaya?
Yawwa. Yau jam'iyyar PDP ya aka yi muka gane?
Ya aka yi kuka gane haka?
Dama na ce maka haɗuwar ba za ta yiwu ba, na ce merger ba za ta yiwu ba, kuma coalition ɗin ba zai yiwu ba. Duk na faɗa kuma na kawo dalilai, saboda kowa dai yana jam'iyyarsa, ba wanda ya fita. Shi ma da ya fitan sai ya tsaya ya zama standby. Yanzu kuma da iwai ga zai tafi wani guri, sai ya ga can gurin ma in ya fita, ƙarshen ta rashin mafitar ma sai ta fita inda ibari.
To me ya gani na shan kai da
Na gode. Yau jam'iyyar PDP ta yadda ta amince da izinin Allah a yadda muke ta ji cewa za a miƙa takarar ne kudancin Najeriya. Kuma a kudancin Najeriya ma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ake buƙatar ya zo ya tsaya takarar. To yin wannan barazana ce.
Obi da kuke nema ya dawo PDP?
Shi Obi ai ba ma zai, ai ba ma nema bane, shi dole ne ya dawo matuƙar Jonathan zai takara. Ka san dole to ai uban gidan shi ne, kuma akwai biyayya tsakaninsa, kuma dan yankinsa ne, kuma babu yadda za a yi To ai shi ba zai yi ba.
Saboda nawa ake bijirewa iyayen gida? To,
Eh, an fi a arewa irin wannan ai.
To.
Yawwa, saboda haka ka kalla cewa in waccan tafiyar tato, to shi mai girma Atiku Abubakar kamata isa ya tso kawai sai ya zauna ya zama uba, sai a tuttuɗa sai a tafi in dai so ake a karɓar mulkin. Dama shi yasa muka ce da an natsu an yi shawarwari, sai a ba da lissafin yadda ake so a yi abun cikin adalci, domin adalci ne arewa ta ƙi takara, wallahi adalci ne. Kuma rashin adalci ne arewa ta ce sai ta yi takara a wannan tenuwar da ta rage ma 'yan kudu shekarar su guda 4. Rashin adalci ne ko kai waye a arewa in ka ce za ka yi takara a yanzu ka cinye musu ragowar shekara hudunsu, baka musu adalci ba a siyasa. Shi yasa Eh, to ai in mu da muke yi, in ba mu da kyau ba dai, wanda muka yi a baya ta fita ko?
An ce ba ku yi lissafin siyasa nan da kyau ba.
Wanda muka lissafa a baya muka ce coalition din ba zai yiwu ba, wace ce ma dakar waye ba zai yiwu ba, ta fito dan ba za ta yiwu ba. Saboda muna ganin cewa lissafin da muke yi muna yin shi ne da lahaula da carbi a hannunmu, ba makafi ba ne mu, ba jan mu ake mu fada duk inda ake buƙata ba a siyasa. A'a, muna bi ne a hankali, ba hauragiya ba.
Akwai 'yan hauragiya ne?
Akwai 'yan hauragiya a siyasa, mu kuma ba ma yin ta, mun kuma fi ƙarfin mu yi ta.
Shekaru masu yana siyasa a cikin hauragiya.
Kwarai kuwa, yanzu in ka ji yadda waɗansu suke cewa don me za ka ce ma Atiku kaza, ok, to kaji don me za a ce mai, kar a gaya mai gaskiya, saboda makauniyar soyayya da nake gaya maka.
To, ita ta jawo haka.
Kwarai kuwa, ai na taba faɗi a shirin garshe mai gidana ne fashi Atikun, domin ya taba min takara. Kuma ina girmama shi, amma kuma ba zai hana in ga yayi kuskuren lissafi in gaya mai ba, ni ba zai yiwu ba.
Amma kuma ba zai Sai ka faɗa.
A sai na faɗa, saboda in na faɗa ɗin kuma sai ta tabbata, domin na faɗa akan Buhari ta tabbata.
Yanzu kuna so a yanzu kuma jam'iyyar ku ta PDP ne?
Yanzu In ya dawo ma muna maraba da shi, saboda dama ai na gaya ma dan ba a natsu bane shi sa kai tsallan burgun.
To ya dawo za ku ba shi takara ko?
A'a, ba batun takara ba, takara ai ba ta arewa, mu a jam'iyyar mu ba ta arewa.
An ce magana da kuke ta ba ta arewa nan fa kuma fa akwai lissafin da ba ku yi ba.
E to ko da ba mu yin ba, a ban mu da namu, wanda i nashi shi kuma ya je nashi, sai mu zo sai mu haɗu a mazaɓa, sai mu ga wane ne lissafin zai fita.
Ko da da PDP sai dai ya zama dan kallo.
Ba dan kallo, zai zama ma uba, yana na a matsayin shi na uba, amma A batun takara ba ta arewa ma, ai ba ma wai Atiku nake ma magana ba ni.
Amma batun takara.
Ina ma magana general arewa ne, jihohi 29, 20 daidai duk da Abuja. Ba ta areas kawai, a yi haƙuri. Adalci ne mun bau ma kudu su gama takwas ɗinsu, amma dai ba Bola ba.
A'a, shi ba dan kudun bane wai ina ta maimaita maka.
Dama shi yasa muke so mu gaya ma siyasar lissafin ta kenan. In ka ɗauko ɗan kuɗin su can, sai ka duba kuɗin a kuɗin a gidan shi, shi Bolan bai ci Legas ba. Jonathan zai ci Legas a wannan zaɓen.
Bai ci Lagos ba. Kusan shirin da ya sake to.
Ina ya ci ta? Ko ya sake Ya ma ƙara ɓata musu rai ai.
Ko ya ci Lagos ɗin?
A ina aka fito?
Garin nasu ake kuka
Ba a taɓa yin zanga-zangar "No more Bola" ba sai a Legas da Ibadan. Ba a taɓa ba. No more.
Ko mu na arewa akan yunwa ne ba.
Mu muna an yi ne akan yunwa, waye tsada, amma can aka yi "No more Tinubu" a Lagos da Port Kwarai kuwa, So nawa aka yi?
Kana da shaida?
Kai ba ɗan jarida ba ne? Baka da shi a ajiye?
A'a, ni ban aje ba.
To mu muna ajiyewa saboda irin wannan ko ta kwana, saboda ina so ka fahimci cewa lissafin siyasar ana so ne a yi zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana, a nuna ba a son wannan, wannan ake so. Iyakar ta kenan. Dole kuma ka ce Goodluck Ebele Jonathan ya maka adalci a lokacin da yake shugaban kasa, in dai kai dan arewa ne mai fulogai biyu, kana da ilimi, kana da hankali, dole ka ce ya ma adalci. Akwai masu ma wannan ba ma fulogin.
Gaba ɗaya.
Ƙwarai, ba ilimin ba hankalin.
Mahaukata kenan.
Eh, to ban dai kira su haka ba, amma dai na ce fulogi. Eh, to fulogi dai guda biyu shi ke tafiyar da rayuwar ɗan adam.
Abokan mahaukata kenan.
To ni dai ban ce ba, amma dai wannan fulogi guda biyu shi ke tafiyar da rayuwar ɗan adam. Matukar ka rasa su, ba abin da zaka yi maka daidai.
Ilimi da hankali.
Kwarai da gaske.
To ba hankali, mutumin da ba shi da hankali a sunan shi.
Sai a ba wancan ya fasara. Ni kawai nan na ajiye shi. Malam Rayanu, siyasa da muke yi, idan ba a samu natija da mafita a siyasa ba, ba inda za a same ta. Idan ba a samu rinjaye da abun da ake nema a siyasa ba, ba inda za a same ta. Idan ba a tsaya an yi lissafi an ci wanda ake so a ci a siyasa ba, ba za a iya komai ba. Shi yasa nake to takama da iyayen gidanmu a siyasa wanda suka san lissafinta, waɗanda tun da suka shigo ba su taɓa ma irin fita ba.
Suwaye? Suwaye iyayen gidan naku a siyasa?
A ƙwarai Akwai su.
Suwa ne?
Bari in fara da gidana. Akwai Dr. Ahmad Muhammad Makarfi, kai ka san dan siyasa ne, kuma tun da yake PDP bai taɓa fita ba. Akwai irin su Sule Lamido, 'yan siyasa ne tun daga grassroots har yanzu, tun da shiga bai taɓa fita ba. Akwai irin su wannan wanda ya mana takara
A ina?
Dan Kebbi ne ko dan Sokoto ne, na dai manta sunan shi, amma Tanimu Turaki misali.
Oh, Tanimu Turaki.
Yawwa. Yawwa, irin su Uche Secondus misali, ka ɗauko daga can gefen. Malam, irin waɗannan, shi Jonathan ɗin an ta mai tayin jam'iyyu bai taɓa fita ba. Sannan akwai manya-manya waɗanda suke tsayawa irin su Walid Jibrin, su waye, su zauna a kai ruwa rana a fassala maka ita. Wasu ma su gaya maka ga inda ake sa kaula sannan a zuba mata 'ya'ya.
A siyasa.
A siyasa. To saboda haka idan ba a samu irin waɗannan a gurin irin waɗannan ba, to a gurin wa za a samu? Sannan idan ba a nemo mafita akan cewa za a yi zaɓen a nuna siyasa aka yi aka ci zaɓen ba, a ina za a samu?
A ƙarshe me zaka ce ma Atiku da mabiyansa?
Ina ba shi haƙuri ya dawo gidan shi na jam'iyyar PDP ya zauna cikin mutunci.
Za ku ba shi takara?
A takara ai na ce maka ba ta arewa.
To,
In ka ce za mu bashi, mu ba ma bayarwa muke ba. Ko da muka ce Jonathan ɗin da za mu yi, ai a buɗe za mu bar wani a gurin. Ba za mu ce A na ce amma a buɗe za mu bar wurin, amma dai shi muke marari.
Ba shi za ku Shigo za ku kashe shi.
To ko ya kashi ya faɗi, Allah ya kaɗa shi bai samu ba. Shi ne magana, ai abin tsari ne. In aka yi tsarin sai a tafi a tsallake lami lafiya. Idan ba a yi tsarin ba sai a yi ta hayaniya cikin gida. Yanzu baka ga ba a jihar Kaduna?
Me aka yi?
ADC ta kasa samun mafaka.
A saboda me?
Akwai waɗanda suka zauna a ɗaki ma suka rubuta EXCO.
Na me?
Na shugabanni tun daga local government har ward.
Na ADC?
Eh, a jihar Kaduna suna zuwa da ita shugaban ya ce ita ina ku tafi ku je ku samu Nasiru, shine North West.
Ba a yi zaɓe ba, ba
Kawai ma abin da aka ce musu ya suka fara hayaniya kuma. Ina so ka fahimci akwai masu yin siyasar don al'umma, akwai masu yin siyasar don kansu, akwai masu siyasar don ƙasa, akwai masu siyasar don kawai su samu biyan buƙatar su. Ba sa firgita mu, ba sa ba mu tsoro. A natsa muke, za mu ci su yadda kasan za a dafa mana shinkafa a gidanmu.
Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya. Muhammad Auta.
Masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alherinsa, ƙasa Najeriya ta zauna lafiya ƙarƙashin mulkin Jonathan Goodluck in Allah yarda.
Amin. To madalla. Ma'aunin auna al'umma, umma, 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 umma. Ma'aunin da ke auna al'umma, umma, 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 umma.